Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne ba.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana. Har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka?
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗin ka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin, tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahus Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahus Kitchen?
Alrahus Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai, Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahus Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Shirin Wani Dare satin da ya gabata.
Ah, Malam Rabo.
Ranka ya daɗe.
Za mu shiga ɗakin ka mu yi bincike.
Ɗaki na kuma?
Kwarai da gaske.
To wani bincike za ku yi? Duk banda irin tambayoyin da aka yi mun? Ha! Yallaɓai, wai ni gaba ɗaya ma na lura kamar baka yarda da ni ba ne. Ko zargi na kake ne?
Ba maganan zargi ba ne. Daman na jinkirta wannan binciken ne saboda idan mutane ya ɗaga, sannan mu zo mu ci gaba da bincike.
Ikon Allah.
Wai, ofisa, menene dalilan wannan bincike da ake so a yi a ɗakin shi mai gadi?
Baba, ai haka tsarin yake, kuma a haka za mu yi shi. Sergeant, Ina so ka shiga ɗakin shi, ka bincika lungu da saƙo.
Sa.
Idan ka ga wani abu, ka faɗa. Idan kuma ba gani ba, don ina so ka yi shi da hanzari, sai ka fito mu wuce.
Wallahi, wallahi yallaɓai, ba komai ma ɗakin, ba komai.
To abu mai kyau kenan, kaga hankalinka a kwance kenan, baka da wata damuwa ai.
Wani dare.
A ina za ka je?
Ba tafiya zan yi ba, ranka daɗe.
Bar shi ya fito.
Anya.
Kai, me nake gani haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yallaɓai, 300,000 ba. Ai yallaɓai, yawan wannan kuɗin ta kai albashi na tsawon na wata 3.
Ina ka samu waɗannan kuɗin?
Ranka daɗe, albashina ne, idan an bani wata ya ƙare an bani nake tarawa.
Ƙarya kake, Rabo. Ni na san lokuta da dama kakan zo ka samu Ahmad, ka ce mashi kana da matsala a ƙauye, ya ɗau kuɗi ya baka. Yanzu kana gaya mana wani magana daban.
Kai, Baba Rabo kake? Nawa ne kuɗin albashinka a wata?
30,000.
Awo, yanzu 30,000 shine ka tara su tsawon na wata 10 baka taɓa ko sisi ba kenan?
Kuma shine har aka jejjera su aka sa masu takardan banki? An killace su ko?
Ranka ya daɗe, kuna ƙaunar Allah, don Allah don Annabi ku yi haƙuri, ku taimake ni ku rufa min asiri.
Akan me za mu rufa maka asiri? Akan kuɗin?
Ranka ya daɗe, wayannan kuɗin wani ne wasu kyautarsa aka bani.
Waye ya baka su?
Na yi wa Alhaji magana ne, na ce ina da matsala kafin ya rasu. Ya tambaye ni ya ce, "Malam Rabo, menene matsalar ka?" Da na gaya mashi, shi ne ya bani su. Wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Rabo, Rabo, wallahi, wallahi idan kana da hannu a kisan ɗana Ahmad, ni ba zan taɓa yafe maka ba, ni da zuri'ata gaba ɗaya ba za mu taɓa yafe maka ba. Kuma Allah ya isa, Allah ya isa da abubuwan da na fara gani. Za mu yi dinga maka Allah ya isa, kuma abin da ka yi, kai ma sai Allah ya an yi maka haka. Ka tsaya ka ga ƙarshen ka.
Sergeant.
Sir.
Ɗauke shi a saka shi a mota. Zai je can ya mana bayani.
Ranka ya daɗe, a mota kuma.
Tashi. Allah wadai da halin
Bari in ɗau takalmina.
La haula wala quwwata.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, ku taimake ni yadda Allah ya rufa muku asiri, ku rufa min asiri dan Allah.
Kai dai ka taimaki kanka ne, ka faɗi gaskiya ita ce mafitarka.
Kana ji?
Sir.
Duk maganan da zai yi, ka bar shi ya ta maganganun shi. All you need to do is to take note.
Okay, sir.
Ranka ya daɗe.
Mu je.
Wanda ya rufa mu wani asiri, Allah zai rufa mashi.
Shamsu, yanzun nan aka tafi da shi Rabo mai gadi. Eh, eh, a'a, bisa dukkan alamu binciken da ake, Rabo mai gadi yana da hannu a kisan Ahmad. Duba Shamsu, kar ka gaya mata, ka bari har ta samu lafiya, kada a yi biyu babu. Eh, haka ne, ba za mu yafe ba, wallahi ba za mu yafe ba, za mu yi ta Allah ya isa. Kuma mu a yanzu addu'a ne da muke ta yi dare da rana. Allah ya fara bayyana mana addu'anmu ta karɓu. Muka fara ganin wa'annan alamu. Ba kuma za mu fasa addu'a ba. Za mu sa masoyanmu masu ƙaunanmu a yi ta addu'a, a yi ta addu'a har sai gaskiya ta bayyana. Amin, amin. Ya Allah, ya Allah, a gare ka muke roƙa. Kai ne kake bayarwa a lokacin da ka so ga wanda ka so. Allah ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, ina tawassali da tsarkakan sunayenka ɗari ba ɗaya. Ya Allah, don ibadan da muke, ya Allah ka bayyana gaskiya, Allah ka bayyana mana gaskiya. Allah ka bayyana gaskiyan wannan lamari. Wanda duk ke da hannu a kisan Ahmed, Allah ka bayyana mana shi. Allah ka bayyana.
Jiya da yamma da muna yi maka tambayoyi, Na fahimci akwai abin da kake ɓoyewa. Shi ya sa na ga ya kamata mu dawo da kai domin mu bincike ka. Don haka, kar ka ɓata mana lokaci. Ka fito fili ka gaya mana gaskiya domin ka sama ma kanka sauƙi a gaban kotu.
Yallaɓai. Allah yallaɓai. Na yi nadamar abin da na aikata. A lokacin da na shiga, na ga gawar Alhaji, kuma na ga halin da iyalansa suka shiga. Ga irin jimamin da mutane suka shiga. Wallahi gaba ɗaya ranka ya daɗe. Sai na ji duniya ta yi min zafi. Wallahi na tsani wannan rayuwar da na sa kaina. Tsawon shekara 20 na tare da Alhaji. Cina, shana, suturata da ta iyalina. Wallahi Alhaji ne yake ba.
Kai, ba dogon bayani nake buƙata daga gare ka ba.
To.
Ka fito fili ka gaya mana gaskiya. Ina ka samu kuɗi? Sannan me ka sani game da kashe Alhaji Ahmad da aka yi?
Ranka ya daɗe. Kwana 2 kafin Alhaji ya dawo daga tafiya, na je na yi sallar isha na dawo zan shiga cikin gida. Sai na ga wani mutum a tsaye. Ya lulluɓe fuskan shi da irin abun nan da ake rufe fuska da hanci.
Face mask?
Yawwa yallaɓai, ƙwarai kuwa.
Ina jin ka. Sai me ya faru?
Sai na tambaye shi na ce, kai me kake yi a nan? Me kake yi a ƙofar gidan nan cikin duhu?
To ka buɗe fuskar ka mana gani ko in san kowa ne yake tsaye da shi.
Kar ka damu da ganin fuskata, domin ganin fuskata babu abin da zai tsinana maka.
To kaga, in dai har ba za ka buɗe fuskar ka ba, kama hanya kai na. Dan ban yarda da kai ba.
Kaga dattijo, ka kwantar da hankalinka. Akan ganin fuskata, zai fi maka kyau ka kasance da fuskar waɗannan mutanen, domin sun fi ni kima, sun fi ni daraja, sun fi ni shahara a duniya.
To wannan kuɗaɗen fa?
Naka ne.
Nawa? Ta yaya za su zama nawa?
Ka kwantar da hankalinka, akwai aikin da za ka mana. Idan ka mana aikin nan, in kai gaba ɗaya wa'annan kuɗin za su zama naka, kuma zan daɗa maka wasu.
Tun da ya buɗe jakan nan, na ƙyalla ido na ga wannan kuɗin. Na tabbatar cewa ni kuma ba zan iya yadda kuɗin nan su wuce ni ba.
Ina zuwa, ina zuwa.
Kai dattijo.
Na'am.
Nutsu mana.
To, na nutsu.
Yauwa, kana ji? Wannan kuɗin, kuɗi ne naira 300,000. Za ka mana aiki ne ƙanƙani. Idan ka mana aikin nan, duka 300,000 nan ta zama taka. Sa'an nan, idan muka yi aiki muka gama successfully, zan ƙara maka naira 200,000 bayan kwana 2.
To duk wannan kuɗin na me?
Muna so ka buɗe mana gate ɗin gidan nan ne. Za mu yi wani aiki jibi idan Allah ya kai mu. Kaga kuɗin nan, naira 300,000 nan, gabaki ɗaya sun zama naka.
Wani irin aiki?
Kai dai ka buɗe mana ƙofar gidan nan, za mu yi wani aiki jibi idan Allah ya kai mu. Akwai wasu kayayyaki da muke so mu ɗan ɗiba mu fita salin alin.
Ka zama wakilin ɓarayi kenan.
Ƙwarai da gaske.
Amma kai baka da kunya, ni za ka kalla ka ce in buɗe maka ƙofa za ku shiga ku yi sata. Dan kawai na yi na kowa lalacewa a duniya.
Ko kuma ka ce kai ka fi kowa sa'a ba.
In ban da shirme irin naka, tsoho da kai ka samu kuɗi har ₦500,000 a kan zara sakata kaɗai da za ka yi ka ce a'a.
To kai kallon da kyau, ba zan buɗe ba.
To shikenan, tunda ba ka da rabo, ai gari da yawa maye ba zai ci kanshi ba. Bari in
To ka je ina? A ba yaro. Sai ka ce kuma mai gadin mahaukata. Ai ni nan na kama ɓarawo. A'a kaga. Ba sai ka ɗauko makami ba. Ya haƙuri.
Rantsi da Allah yanzu na fafe cikin ka nan.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Kawa kanka. Muka ga dama za mu zo mu shiga gidan mu ɗaɗɗaure ka kuma mu yi abin da za mu yi. Me zai faru?
Babu. Babu.
Zo zauna?
To.
Mara rabo kawai.
Kaga.
Menene ina jin ka?
Kaga, don Allah tambaya zan maka. Ka tabbatar cewa idan kun shiga gidan nan ba wanda za ku yi wa rauni, iyakacin kawai ku je ku ɗauki abin da za ku ɗauka ku fita.
Idan Allah na gaya maka ba wanda za mu ma illa. Abu za mu shiga mu ɗauka salin alin, inda illa za mu yi ba sai mu shiga da ƙarfi ba.
Kawo kuɗin.
Kaga yanzu ana gama yanzu cusa wannan a ciki.
A'a kuma faɗi ɓatawa.
Har ga Allah ban taɓa tunanin cewa za su kashe Alhaji ba. A ranar da muka shirya za su zo, ƙarfe 2:30 na buɗe ƙofar gida. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga shigowa. Bayan sun gama abin da za su yi ne, sun fita. Ni kuma na shiga sai na je na samu Alhaji kwance cikin jini. Wallahi yallaɓai ban taɓa tunanin cewa kashe Alhaji za su yi ba. Dan da na san kashe Alhaji za su yi, wallahi ba zan taɓa barin su shiga ba sai dai ni su kashe ni.
A lokacin da suka shiga gidan, baka gansu da makamai ba ne?
Tabbas na gansu da makamai. Amma na yi zaton cewa barazana kawai za su yi, su ɗan razana shi. Ranka ya daɗe. Dan ban yi tunanin ko bacci za su tashe shi ba.
Ya maganin kuɗi da suka ce za su baka? Sun cika maka kuɗin?
Ranka ya daɗe. Ba su cika min ba, dama yau muka yi alkawarin za su kawo ba. Ya Allah ka yafe min. Ka yafe min wannan kuskuren da na aikata ya Allah. Me zan gaya wa Ubangiji na idan na tsaya a gaban shi a matsayin wanda ya ha'inci mai gidan shi har aka ajalin mutuwar shi? Da kai daɗe. Allah ka yafe min wannan zunubi da na ɗauka. Ya Allah.
Kai, ka fara tunanin abin da za ka gaya wa alƙali, sannan da wasiyar da za ka yi kafin a harbe ka.
Ranka daɗe. Gaba ɗaya wannan wallahi ruɗi ne na shaiɗan.
Ai kai ne shaiɗanin, Malam Rabo. Saboda haka, za mu mai da kai bakin aiki, sannan za mu aje mutanenmu yadda idan sun zo kawo maka cikin kuɗinka,
To ranka daɗe.
sai mu kama su.
To shi kenan.
Ai ba za su kawo basa tunda shi kansa sun masa ƙarya. Sun ce ba za su kashe shi ba, gashi kuma sun aikata kisan.
Haka ne, kuma ba su bayyana fuskansu ba. Kawai sun maida ka shashasha wanda bai san abin da yake ba.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama maigidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune.
Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya, ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Kai ka tsaya ka jira na nan.
Uncle, ni ma ina so in ji.
Mu je. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A dan nan ne aka kawo wannan mai gadin gidan Alhaji Ahmad da aka kashe shi nan?
Eh, nan ne, amma me dangantakan ka da kai da shi?
Dan uwana ne, wannan kuma ɗan shi ne na fari.
Ok, to ka ɗan jira, suna da magana ciki.
Kai, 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 sake shi, sake shi.
Mugu azzalimi.
Alhaji Shamsu, dan Allah, dan Annabi, kai haƙuri, wallahi tallahi ban san za su kashe shi ba ne. Haidar, na roƙe ka arziki ka yafe min dan Allah.
Allah ya isa. Wallahi ba za mu taɓa yafe maka ba, baba mai baban waye ma baban? Tsohon banza.
Komai ka bari daidai ne wallahi Haidar. Alhaji Shamsu, ku yafe min dan Allah.
Kai, kai, kai.
Dan Allah ku bari kashe mutumin nan.
Kai, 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 kai.
Kai, ka kuwa san girman laifin da ka aikata a yanzu?
Na sani, kuma wallahi ban yi nadama aikatawa ba.
To za ka ɗanɗana kuɗarka. Da farko dai, ka shigo cikin police station, ka zo kana threatening suspect ɗinmu. Sannan har kai yunƙurin cewa za ka yi kisa. Kai, shekarunka nawa?
18.
Good. Ka isa ɗauri. A corporal, a saka shi a cell.
Alhamdulillah, dan Allah a taimaka a samu cell ɗaya da shi. A samu yau ba za ka kwana a duniya ba yau ɗin yadda ka kashe shi kai ma sai an kashe ka. Wallahi ba za ka kwana ba a duniya yau ɗin nan da kake.
Kai, mind your tongue. You are still making a big mistake. Ka sani, idan ya mutu a daren nan, babu dalilin da zai sa ba mu tuhume ka ba.
Ba komai. In dai zan kashe wanda ya kashe Ahmad, to wallahi duk abin da ya dace a min a yi min, ba komai.
Uncle Shamsu, ka kai kaɗai ne gare mu a matsayin uba. Don Allah ka yi haƙuri.
Wannan tsohon ya cuce mu, wannan ya cuce mu. Wallahi.
Kai, kai, corporal. Saka sa a cikin cell.
Sa mutane, mu je.
A'a Hajara, bari zan iya tashi da ƙafafuna.
A'a, a'a Murja, a'a, jikinki bai gama ƙarfi ba. Ki bari in ɗauki in riƙe ki.
Zan iya, wallahi zan iya, Hajara.
A'a Murja, da kin bari dai an riƙe ki, kin ga jikinki bai gama ƙarfi ba.
Hajara, Allah dai ya saka muku da alkhairi, da ke da mijinki ba abin da za mu ce muku sai dai godiya, Allah ya bar zumunci.
Allah sarki Maimuna, ba komai ai. Ai abin da marigayi ya mana, in ba mu gode mai ba, wallahi sai duniya ta tambaye mu.
Babu mai gadi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Murja, dan Allah ki ƙyale bawan Allah nan tunda har an riga an kama shi, aniyar shi ta bi shi. In Allah ya yarda inda Baba Haidar ɗin ya tafi shi ma zai bi shi. Dan Allah ki ƙyale shi.
Mutumin da muke tare da shi shekara 20. Mutumin da muka rayu da shi cikin mutunci da amana. Shekara 20 fa muka yi da bawan Allah nan. Amma ashe shi zai kawo ƙarshen baban Haidar. Ashe shi zai kawo ƙarshen mijina. Ashe shi zai wargaza rayuwarmu. Kai, kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wace irin rayuwa muke? A wace irin duniya muke?
Murja, mutum kenan. Mutum sai Allah da ya halicce shi. Yanzu gashi za mu tafi, Shamsu bai dawo ba.
To ai ga mota ta ko sai mu tafi a ciki kafin su dawo.
Tafi tafi a hankali.
Salamu alaikum. My love. Ya aka yi zuwa ce ni? Hmm? Yawwa, my love, ya aka yi?
Ka san yarinyar nan tun ɗazu take damuna. Mama, wai ina baba yake? Ba zai dawo ba ne? Yaushe zai dawo? Sai ka ce ita kaɗai ce mai baba a duniya.
Dole ta ta tambayar babanta tana yaushe ina yaushe zai dawo. Tana missing ɗin babanta ne, ko?
A'a ba. Ka isa? Ai kowa ma yana son 'ya'yansa ai.
Baba, me ka siyo min?
Abin da na siyo miki, kin ga akwai cheese, akwai biskit, ke duk abubuwan da kike so na siyo miki. Gobe kuma wanda nake so ne zan siyo miki burger da shawarma da pizza. Komai mana daɗi zan siyo miki.
Baba, kana so?
Ha, in ban so ki ba duk duniyan nan wa zan so?
Allah ya mana tsawon rai. Kullum tunanina ranar da za a ce Nabila ta rasa ka. Ko ya za ta yi?
Ban gane babu ni ba. Babu ni ina zan je?
Ka san dai rayuwar ce yanzu babu tabbas.
Kin ga, a wajenki ne babu tabbas, ni a wajena akwai tabbas.
Allah ya sa mu dace.
Wani dare, wani dare, wani dare.
Don Allah, don Allah ka yi haƙuri. Akwai kaya, akwai kuɗi, akwai gold, duka ina da su zan ba ku. Ku tausaya mu.
Za mu ɗauki kuɗin, za mu ɗauki gwalagwalan, za mu kwashi kayan, sa'annan kuma za mu ɗauki ranka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah ka ji tausayina. Ka ji tausayin 'ya'yana. Idan ka kashe ni ban san wani hali za su shiga ba.
Zo mu je in ƙarasa miki kitson nan. Don na san tunda baban ke dawo ba za ki samu lokaci ba.
Baba wai ni ba na son kitson.
Ta ce ba ta so. Ki bari idan na fita sai ki ƙarasa mata.
Aiki nake yi ne. An jima ba zan samu lokacin ƙarasa mata ba. Gwara ta zo yanzu in ƙarasa mata.
Fauziya, ta ce ba ta so. Ki rabu da ita.
To wallahi in dai kai an jima sai dai kai ka ƙarasa mata.
Ke ma nake miki kitson ballantana ita.
Wani dare.
Sai in mata ai ba wani abu.
Na san abin da kuka yi, kun yi ne cikin ruɗu, baƙin ciki da damuwa da ta'addabi zuciyanku. Amma hakan ba daidai ba ne. Kai babba ne, abin da ka yi bai dace ba. Saboda dalilin abin da ka aikata ya sa shi ma ya kwaikwaya.
Kada dai ba za ka gane ba ne. Ba za ka gane irin takaicin da nake ji a cikin zuciyata ba. Idan da ka san yadda marigayi ya riƙe mai gadin nan hannu biyu. Kai! Duniya, kai duniya, kai!
Okay, it's okay, it's okay. To amma kai ba za ka gode ma Allah ba da ya sa ya zo hannu? Ko kana tunanin ba za mu mashi adalci ba ne? Idan yanzu mun bakka ka kashe shi, ta ya za a yi mu gano waɗanda suka yi kisan?
Gaskiya ne, gaskiya ne, a yafe ni, a yi haƙuri, a yi haƙuri, na yi kuskure.
It's okay.
Ka ba shi haƙuri, ba shi haƙuri.
Ka yi haƙuri.
Ba komai my son. Allah Ubangiji ya ji ƙanshi da rahama ya sa ya huta.
Kai, kai.
You can go.
Sai oga. Allah ya taya ma oga.
Ya aka yi ne?
Oga ba wani motsi na wani aiki ne kwana biyu shiru.
Babu.
Haba oga. Ai ko fita aikin dare tara hanya da dare ya kamata mu fita ko wani gida mai ɗan ƙaramin katanga ko ya kace oga?
Kai da Allah na ce maka babu.
Hey guys, kun gane ne? Shi fa ɗan Lami fito. Tun da muka wular da gayan nan, shi kenan kawai daga jikin shi yayi sanyi.
Kai Jinnu, na gaya maka ba na son maganan nan, ba na son maganan nan. Kun ki ku daina, kar ku gaya min maganar banza mana. Banzaye, wa'anda kwakwalwarsu kaman dusa ne a ciki.
Haba oga, kai fa ka sa mutumin nan wuka da kanka a wuya ba. Kuma na ga abin da ya bi ya dame ka oga.
Wani dare.
Kuma yanzu na ce ba na son maganar, sai yaya?
Wani dare.
Kun san wani abu ne?
Mutumin nan fa na ga zuciyar ta fara narkewa, kamar imani ne ma ya kama shi.
Ai mai gida, tun da ya yi auren nan na ga alama da ya duk ya canza, dan kayan ƙarin nan ma ya daina yin shi kawai.
Exactly.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha za na ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta za na kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli ga 3 in 1 kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry, Dahir Curry.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi,
ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Da Allah dai ni dai ina neman wannan alfarmar. Da ita Murja da yara. Duk abin da za su ci, ina so in ɗauki nauyi har zuwa lokacin da za ta gama takaba.
Ah, Shamsu.
Na'am baba.
Marigayi Ahmad. Allah ya masa arziki. Allah ya karɓi ransa ya bar dukiya. Saboda haka abin da Murja za ta ci da 'ya'yanta ba a rasa ba a wannan gida. Saboda haka me zai sa ka ɗora ma kanka wahala?
Ba wahala ba ne baba. Sannan dukiya ai yanzu dukiya ta marayu ce. Nan in one way or the other na san wasu mutanen za su zo gidan, za su iya ci daga cikin dukiyar. Kaga kuma dukiyar marayu, sai ina ganin kamar hakan ba daidai ba ne. Ai dududu wata 4 ne. Zuwa dai lokacin da za ta fita daga takaba shi kenan, kuma abin da za su ci su sha ba zai gagare ni ba insha Allahu.
Wato ka yi diba da addini kenan ya sa kai wannan bayani.
Yawwa.
Allah ya saka maka da alheri.
Amin baba.
Baba, tunda ya ce zai ɗauka nauyin, kawai a amince mai mana baba.
Ai Hajara, kin ji na yi bayanin ya yi diba da addini ya sa ya yi bayani, na amince ba matsala.
Allah ya saka maka da alheri. Lalle Ahmed ya bar amini mai matuƙar ƙaunarsa. Ubangiji ya mayar maka da dubinsa. Allah ya raya maka zuri'arka. Mun gode ƙwarai. Allah ya saka.
Shamsu, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai.
Murja, babu godiya tsakaninmu. Babu godiya tsakaninmu. Ina so gobe a shirya su Abba da shi da Ikram su koma makaranta, tunda abin da ya faru ya riga ya faru, ya kamata su koma su ci gaba da karatunsu. Kai kuma Haidar, ka gama SSCE ai ko?
Eh, dama result muka tsaya jira, kuma yanzu ya fito na samu 200 points.
Ok. Wane course ka ciki?
Computer science.
To babu damuwa, insha Allahu zan sama maka jami'a. Akwai abokina da zan yi wa magana, in Allah ya yarda za ka samu.
In kuma ka tafi ka mai da hankali ga abin da ka je karantawa. Ka ji ko?
Oh Allah, ashe akwai abokai irin ku a duniyan nan? To an gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci.
Amin, amin.
To ai Maimuna, wannan ba wani abu ne. Yau da a ce Shamsu ne ya rasu Ahmad ke da rai, na san Ahmad zai yi fiye da abin da Shamsu ke yanzu.
Haka ne. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Abubuwan da kake yi, Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya ƙara zumunci.
Amin baba.
Allah ya ƙara zumunci.
Amin, amin.
Ni na tabbatar Ahmed ba shi da wani amini wanda ya wuce ka. Kuma muna jin daɗin irin yadda kake ta ɗawainiya.
Ba komai, Allah ji ƙanshi, Allah sa ya huta.
Amin, amin. Tunda an riga an yi sadakan uku, to za mu tsaida duk wani karɓan ta'aziyya daga yau.
To hakan ya yi daidai. Saboda duk mutanen da suke daga nesa ba su samu zuwa ba, suna iya kira ko a waya ne su yi nasu ta'aziyya. Su kuma waɗanda suke kusa duk lokacin da suka samu dama sa shigo su yi gaisuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To bayan haka, don Allah ina roƙonka arziki, kar ka gaji, ka dinga zuwa gidan nan akai-akai kana diba su, don Allah.
Wannan insha Allahu ai baba, tunda ni zan rinƙa zuwa in kai yaran makaranta, in sun tashi kuma in ɗauko su in dawo da su.
Alhamdulillah. Na gode da wannan ɗawainiya. Alhamdulillah. Allah ya biya ka.
Amin, amin.
Allah ya biya ka.
Amin baba.
Allah ya biya ka.
Amin baba.
To, ina ganin.
An makalanta lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa.
Ya sannu.
Kai, sannu fa da ƙoƙari. Allah ya saka da alkhairi.
A ba komai.
Tunda marigayi ya kwanta dama baka taɓa makara wajen kai yaran nan makaranta ba. Allah da ya saka da alkhairi.
A kin manta na taɓa makara sau ɗaya.
Na to, so ɗaya kuma Allah na to ai ba za a sa shi a lissafi ba.
Uncle Shamsu, na za ka kai ni, yaushe za ka kai ni wajen lilo?
Ba za a je ba Allah, ke kin cika damun mutane ko?
Kai, idan kai ba za ka je ba, ita za ta je. Kar ki damu, zan kai ki ko?
To.
Mu je mu hau lilo.
Amma za ka haɗa da alawa?
Eh, da alawan da komai. Kuma tafi kada mu makara ko? Mu je.
To Allah ya tsare Ikram. An gode.
Ina ba komai. Iki, iki, iki. Iki, iki, iki.
Allah ya tsare, Allah ya muku albarka.
Iki, iki, iki.
Wani dare ga wani dare ga wani dare, wani dare ga wani dare, wani dare ga wani dare.
Allah sarki. Lallai mahaifin ko a ina yake yana farin ciki da wannan gatan da kuke samu. Allah Ubangiji ya masa rahama.
Haidar.
Na'am.
Kai ma very soon zan kai ka gurin koyon mota. Ya kamata ka soma koyon mota.
Ai ka san dama Abba kafin ya rasu Ya ce zai shi ma zai kai ni.
Mun yi magana da shi ai.
To ni kuma yaushe za a koya min nima?
Kai sai ka kai shekara 18.
Kenan kana nufi sai na ƙara 8 years kenan yanzu?
Ƙwarai kuwa.
Kai, gaskiya shekarun sun yawa gaskiya.
Sauran kasa. Yawwa my girl. Aya, to.
Umma, za a tattara su baban can.
Ikram, wa ya faɗa miki haka? Ai duk duniya babu wanda zai miki sanda babanki yake miki, kin ji?
Kullum muka tafi sai ya siya mana abu, kuma ya mana tatsuniya.
Da ina ke akwai son tatsuniya. To, Uncle Shamsu yana son ku sosai, kun ji? Amma babanki ya fi son ki. Kun ji? Aya, ci gaba da karantawa. A,
B, B, C, D, E.
B, C, D, E. Kin ga yanzu to mun zo mun ƙara F, G, H, I. Ɗaya. Ci gaba da zanawa. Kina ƙoƙari sosai. Wannan ma ina so ki yi shi kamar yadda kika yi wancan, kin ji? Yayi kyau. Oya, zana.
Ah, baba, gobe za ta fita ta kaba. Shi yasa na zo da wuri kada wani ya zo ya riga ni.
Sarki. A Shamsu, ko wani ya riga ka shiga zai fita. Don a ganina kai ne mafi cancanta ka auri Murja bisa dalilai masu yawa.
Kuma baba, wallahi ba wai na nemi auren Murja saboda sha'awa ko kuma wani abun na daban ba. Na zo neman aurenta ne saboda mu ƙara zama zuri'a guda, sannan in kasance cikakken uba ga waɗannan yaran da suke tasowa. Saboda baba, idan har aka raba ni da yaran nan, wallahi ba a yi mun adalci ba, kuma ina iya shiga wani hali. Saboda mun yi sabo da su, na saba da su sosai. Ba na so su yi nesa da ni.
Gaskiya ne. Duk wannan bayanai da kai, ni nan da dukkan zuri'ata shaida ne. Mun shaide ka, mun yaba da natsuwanka, mun yaba da hankalinka, mun kuma yaba da riƙon amanarka.
Baba, ina tsoron kada yaran nan su je su faɗa hannun wani mugu. Dan na lura tun kafin ta fita daga takaba, wasu mazan suke ta kawo mata hari. Kuma akasarin mutanen nan wallahi ba mutanen kirki ba ne.
To Shamsu, duk bayanan da kai na ji su, amma ina so in tunasar da kai wani abu da ko ka manta ko kuma in dai tunasar da kai. Ni nan ka sani ba waliyin Murja ba ne. Ni uba nake ga marigayi Ahmad, kuma kaka nake ga 'ya'yan da ya haifa da ita Murja. Amma tun da ka kawo wannan buƙata taka, ni zan je in samu ita Murja, zan tuntuɓe ta, zan mata manuniya, zan mata nasiha a kan wannan buƙata taka. Idan ta amince, Shi kenan. Saboda kai da ita ne za ku zauna. In ta amince, ka ga mun gama da ɓangarenta, to sai kuma in dumfari su waliyanta, iyayenta kenan. In roƙi alfarma. Idan su ma sun aminta, ba ɓata lokaci sai kawai a zo a ɗaura aure. Sai kawai a ɗaura aure. Amma Shamsu, don Allah, don son manzon Allah, idan aka yi auren nan, ina so ka riƙe Murja da 'ya'yanta da dukiyan 'ya'yanta da ita kanta nata dukiyan, ka riƙe su amana. Ka riƙe su amana. Don ba ni son in wuce gaba a yi abu ka ba ni kunya.
Insha Allah ba za a yi haka ba.
Yawwa. Kar ka mai da ni a tsohon banza. Ina son in zama dattijon arziki.
Insha Allah.
Wanda kowa ya sani, kowa ya san ni a garin nan. To Allah shi daidaita.
Amin, amin.
Allah ya daidaita.
Amin.
Allah ya daidaita.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a saurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen Yaya Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka ya daɗe, data Yaya Shantali shegiyar tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wata data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data ne.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Barki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
To baba, insha Allah mu rabu ba matsala. Ba matsala. Ba matsala, kuma na amince kamar yadda ka faɗa. Tuna dama in akwai wanda ya dace na aura bayan Shamsu ne, shi ne zai iya tsayawa ya riƙe 'ya'yan nan tamkar shi ya haifa, kuma shi ne zai iya tsayawa ya riƙe su amana. Sai dai matsalar matarsa Hajara ita nake tunani.
Kar ki samu damuwa a kan Hajara. Maganan Shamsu, ita ma ta ba da shawara cewan Shamsu ya aure ki. Diba da shaƙuwa da suka yi da shi marigayi Ahmad. Sannan kuma ana ganin rayuwar wa'annan yara jikokina zai inganta. Saboda haka ba matsala ba.
To baba, tunda ka ce Hajara ta amince, insha Allah zan same ta da ita ma mu tattauna a kai. Kuma Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa alkhairi a ciki.
Amin. Na ji daɗi da wannan bayanai naki. Allah ya maki albarka. Allah ya jagoranci.
Amin.
Allah ya ma wannan aure albarka.
Amin, amin.
Allah ya ba ku zuri'a ɗayyaba. Duk wani fitina Allah ya kauda mana da shi. Na gode. Sai dai Murja.
Na'am.
Shi Shamsu 'ya'yan shi nawa ne?
Eh, da yake Shamsu ka san bai yi aure da wuri ba. To bayan kuma ya yi auren har yanzu Allah dai bai ba su ƙaruwa ba.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah mai iko. To, Allah ya ba da mai amfani.
Amin ya rabbi.
Allah ya ba da mai amfani.
Amin.
Zan koma, zan kuma kira shi Shamsu, duk zan mishi bayanin abubuwan da muka tattauna da ke ko?
To baba, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode, na gode.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin, na gode.
Na gode sosai.
Allah ya ba da mai amfani.
Yaya, me labari?
Ina taya mu murna. Murja ta amince.
Ka ce tarko ya kama bera.
Baki da mutunci wallahi tallahi.
Gaskiya ne. An gama kiwon saniya. Nono ya taru. Saura batun tatsa. Amma an ce mun kuɗin da yawa ko?
Ai aƙalla ba a ƙasar ba. Tsakanin kuɗaɗe da kadarori, Ahmad ya bar kuɗi zai kai around 500 million.
Allah.
Kwarai da gaske.
Kai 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 kai. Ka ce akwai jin daɗi.
Ah, ke dai fari.
Wani dare.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Allah ki fita!
Wannan kasaitaccen shiri zai fara zuwa muka a ranar Alhamis 9 ga watan April na wannan shekara ta 2026 a YouTube channel mai suna Alrahuz Film Production da ƙarfe 8:30 na dare da kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9 na dare.
Haidar ba ta motsi fa.
Yan uwa abokan kasuwanci bayan downloading domin samun fastar wannan fim mai suna Wani Dare, za ku iya tuntuɓar wannan lambar kamar haka: 08094498830 ko kuma 08034573219. Wani Dare.
Muna masu matuƙar alfahari da ku, 'yan uwa abokan kasuwanci, wato 'yan downloading, sannan muna matuƙar yaba muku wajen ƙoƙari da kuke yi domin siyan fastocinmu. A wannan karan ma muna fatan za ku ci gaba da ba da haɗin kai kamar yadda kuka saba. Domin mallakar fastocin wannan fim mai suna Wani Dare, za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambobi kamar haka: 08094498830 ko kuma 08034573219.